وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Wannan sura da Allah ya karanta mana a cikin suratul Tahrim, a sura ta 66, aya ta 6 zuwa ta 7, Allah ya kira masu imani. Dalilin farkon gabatar da wannan ainihin aya shine don mu gane cewa da matasa, ko kuma ba a samun matasa ingantattu, nagartattu, sai an samu iyaye na ƙwarai waɗanda suke jin tsoron Allah, waɗanda suke neman kare kawunansu da kuma kare iyalansu daga faɗawa azabar wuta da kuma wulaƙancin duniya da kuma azabar lahira. Sai an samu waɗannan iyaye waɗanda suka yarda da wannan karantarwa ta Allah Maɗaukakin Sarki, sannan wato abin da suka haifa za su ɗora su akan kyakkyawar turba, sannan su tashi akan wannan kyakkyawar hanya, kenan sun zama matasa na ƙwarai. Allah ya kira masu imani cewa su kare kawunansu da kuma iyalansu daga faɗawa azabar Allah, wata irin wuta. Ita wannan wutan, wato makamashinta mutane ne waɗanda suke makangara, masu saɓon Allah, waɗanda suka mutu ba su tuba ba akan wannan aiki na saɓon Allah. Da kuma duwatsu wanda yake kuma akan wutan masu tsaronta akwai mala'iku waɗanda suke kaurara masu tsanani. Idan aka ce khuduhu faghulluhu, dama aikinsu kenan, babu tausayi tare da su. Domin kamar yanzu misali, idan mutum yana cin nama, imma kifi yake ci ko kaza yake ci ko naman rago ko na saniya ko naman raƙumi, kai ko ma wani irin nama ne, don Allah a lokacin da yake cin naman nan yana tuna zafi da fitan ran, wahalan fitan rai da wannan dabbar ta yi lokacin da ake yanka ta? Yana tunawa? Ina ce shi daɗin kawai yake ji. To haka mala'ika in ya tashi yin azaba ga wanda yake saɓon Allah, ya ƙi kulawa da tarbiyyarsa a matsayin shi na matashi ko magidaci ko ma wani iri ne, to duk kururuwansa, duk ihunsa don neman a taimaka masa, shi a lokacin kuma daɗi yake ji. Me daɗinsa shine yana aiwatar da umarnin Allah ne. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wannan ya ishe mu misali. Su mala'ikun nan la ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba wa Allah akan duk abin da Allah ya umarce su su aikata. Hasali ma aikin su shine aiwatar da umarnin Allah madaukakin sarki, abin da yake umartan su shi suke aikatawa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sake kiran masu imani wa kafirai cewa ya ayyuhal ladina kafaru la tatadhuru al-yawm.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
To har yanzu kuma tunda can an kira masu imani su guji fadawa cikin azabar Allah, to nan kuma su ma kafirai aka kira su da cewa wanda fa duk ya mutu bai tuba ba zuwa ga musulunci, ya ɓata tarbiyyarsa, ya ɓata tarbiyyar iyalansa, ya ɓadda kansa, ya ɓadda wasu mutane, to a gobe kiyama babu wani hanzari, babu wani uzuri, sai dai kawai ya gan shi ana yi mishi abin da ya dace da shi. Don haka babu wani uzuri da zai kawo ce dan kaza yayi kaza, saboda bai da lokaci ya ƙi yin tarbiyya, saboda bai da lokaci yana musulmi, ya musulunta ko ɗan musulmi ne wanda aka haifa a musulunci, amma duniya ta shagaltar da shi, ya yi watsi da tarbiyyarsa har ya mutu yana kafiri ba musulmi ba. Allah ka tsare mu. Saboda haka duk wanda ya mutu akan tafarkin da ba na Allah ba, ya tsinci kansa a lahira cikin azabar Allah, to abin da ya aikata ne ake masa kwatankwacinsa. Allah ka nufe mu da aikata alkhairi, ka nuna mana alkhairi. Allah ka hana mu aikata abin da baka so, balle ka sassaɓa ko tsautsayi ya kwashi mutum ya mutu kuma ya shiga wuta. Allah ka tsare mu. Saboda haka har yanzu tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda yake cewa Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, wato ainihin Ubangiji na Allah madaukakin sarki ya ainihin ladabtar da ni, ya dora ni akan hanyoyi kyawawa na addini da kuma kyakkyawar tarbiyya, kuma ya kyautata wannan tarbiyyar a gare ni. Ya mini baiwa da musulunci, ya mini baiwa da ainihin zama tare da mutanen kirki, sannan kuma ya bani littafi wanda duk abin da zan yi wanda yake so, littafin nan yana min jagora. Littafin nan kuma yana guiding ɗina, yana hana ni duk wani abin da zan aikata wanda Allah baya so. Saboda haka sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hadisi daga ainihin an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi kiwon da aka bashi. Saboda haka sai ya fasalta mana irin kiwon da kuma kowa ya gane cewa lallai in aka zo duniya aiki aka zo, in aka tafi lahira nan ake ba da sakamako. Don haka wanda ya tsare abin da aka bashi amana, to babu shakka zai sadu da kyakkyawar sakayya. Yace al-imamu ra'in, shugaba wadda Allah ya shugabantar da shi akan mutane. In ka dubi tsarin siyasa, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, ko kuwa wanda gwamnan ke naɗawa ne shine kwamishina ko mai ba da shawara, ko kuwa wanda shugaban ƙasan ke naɗawa ne shine minista da sauran shugabannin sassa na gwamnati, ko kuwa 'yan majalisu ne na dattawa da su ma ake zaɓen su, amanar tsara dokoki da kuma sa ido akan dokokin an aiwatar da su ba tare da an cutar da 'yan ƙasa ba, su ma jagoranci Allah ya ba su. 'Yan majalisar tarayya ne, su ma haka. 'Yan majalisun jihohi ne, su ma haka. 'Yan majalisun ƙananan hukumomi ne, wato kansiloli, waɗanda suke wakiltar mutanensu tun daga ainihin wato tushe, su ɗauko koke-kokensu da matsalolinsu su kai gaba inda za a magance musu. Shin sun tsare wannan amana? Sun tsare wannan ainihin wato zaɓi da shugabanci da Allah ya ba su? To su ma su sani Allah zai tambaye su akan wannan. Haka nan sarakuna, tun daga kan sarkin yanka wadda Allah Maɗaukakin sarki ya tara masa hakimai a ƙarƙashinsa, hakiman masu gafaka da marasa gafaka, ma'ana hakimai waɗanda suke suna suke iya wakiltan sarki, ko kuma sa hakimai ne masu ƙasa ko masu lardi ko masu yanki, su ma duka sai Allah ya tambaye su. Ko kuma daga tai ne, wato ma'ana suna ƙasa da hakimai, wani yanki aka ɗauka aka ba su, ko kuma masu anguwanni ne, ko kuma a nan ana cewa masu jimilla ko su ne, kai koma wani iri ne, kai hatta kai ƙurewa wanda bai da kowa a ƙarƙashinsa, shi ba shugaban ƙasa ba ne, ba gwamna ba ne, ba sarki ba ne, ba ɗan majalisa ba ne, ba kansila ba ne, amma ya mallaki gaɓarsa. Wace irin gaba? Wallahi, al'auranmu amana ce, kowa sai an tambaye shi yadda ya sarrafa al'aurarsa. Shin kai namiji, ka sanya al'aurarka a inda aka haramta maka? Ma'ana ka yi zina? Allah ka tsare mu. Sakamakon dulmuyar da kai ko halakar da kai da al'aurarka ya yi, shin ka yi sanadiyan zuwan wani duniya ko kuma ka yi sanadiyan zuwan wata duniya ta hanyar haramun? ‘Yan uwa musulmi, akwai magana. In ke mace ce, kin taɓa yin zina? Zinan nan an yi ciki ya shiga, ko an sha maganin hana ɗaukan ciki, amma dai an yi zinar, ko kuma an yi zinar har aka haife abin da aka samu ta hanyar cikin nan da ba na aure ba. Wallahi kowanne namiji, kowace mace, saurayi da budurwa, tsoho da tsohuwa, a ce baka da kowa, baka da haƙƙin kowa, baka da nauyin kowa a kanka, sai an tambaye ka yadda ka sarrafa al'aurarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa daga cikin abin da za a fara yi in alkiyama ta tsaya na hisabi tsakanin mutum da mutum shine hisabi guda biyu. Hisabi na farko, duk wanda ka gan shi a duniya haihuwarsa aka yi.
In dai ba Annabi Isa ba ne, ba kuma Annabi Adamu ba ne da Hawwa'u. Duk wanda ka gani a duniya an haife shi ne. Suwa suka haife shi? Uwa da uba. To za a tambaye ka gobe kiyama, wane dan wane ne, wane shi yayi sanadiyan zuwa wane duniya, shin ta hanyar haramun ko ta hanyar halal? Ta hanyar aure kenan ake nufi ko ta hanyar zina? To wanda Allah ya taimake shi, dukkan waɗanda ya sanadiyan zuwan su duniya, ‘ya'yansa guda 10, guda 20, guda 5, guda 1 da jikoki, duka sun zo da ta hanyar aure, wannan ya tsira. Allah ka tsirar da mu. Wanda ya yi rashin sa'a ya yi sanadiyar zuwan wasu ko wani duniya ko wata ta hanyar haramun, ta hanyar zina, ko mutum ɗaya ce kai sanadiyya ko mutum biyu, komai adadinsu, ba za ku digadiganku ba za ku su gushe ba a taron tashin alkiyama sai ka faɗi dalili, kuma sai kun yi tsinuwa a gaban Allah Maɗaukakin sarki, sannan a ce muku gaba ɗaya udkhulun nara ma'ad dakhilin. Allah ka tsare mu. To ƴan uwa musulmi, kun ga wannan kar ka ɗauka cewa a babin tarbiya sai wanda ke da shugabanci ne kawai aka ce ya kula da tarbiya da amanar da aka bashi, hatta kai da baka da kowa. Shin ka taka kafarka ka je gurin da ake sata, ko kuma ka je daba ta masu kisa ko barayi, kun je kun yi ta'addanci? Duk waɗannan abubuwa kafarka gaɓarka ce, a jikinka take, amana ce a gare ka, sai an tambaye ka yadda ka sarrafa ta. Hannunka amana ne a gare ka, gabanka ne, sai an tambaye ka yadda ka sarrafa shi. Idanuwanka da kunnenka da harshenka da kuma zuciyarka da kake tunani da kuma yadda kake tsarawa, kake ba da shawara, kake ba da gudunmawa a yi abin da Allah baya so. Waɗannan gaban gaba ɗaya amanoni ne a gare mu, kuma kowa sai an tambaye shi yadda ka sarrafa shi a tare da kai. Allah ka ba mu ikon rikon amanan gabanmu. Ya ci gaba da cewa al'imamu ra'in, shugaba kamar da muka yi bayani, mai kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi da amanonin da aka bashi. Wa rajul ra'in fi ahlihi, haka nan mutum a cikin iyalansa mai kiwo ne, don an bashi amanar iyalansa, wadda a ƙarƙashin tozartar da wannan amana ta kiwo da aka ba wa mazaje ake samun rashin tarbiyya a gida. Domin namiji shine shugaban gida. Idan uba ya tsaya da tarbiyya da ba da haƙƙoƙi na iyalansa, to zai zamo shi ke faɗa a ji a cikin gidansa. Amma idan uba ya yi watsi da haƙƙin da Allah ya ɗora masa na iyalansa, yana da halin ciyar da su baya ciyar da su abinci, yana da halin biya musu kuɗin makaranta ko ɗaukar ɗawainiyarsu da kula da lafiyansu, amma duk sai ya sake a hannun iyaye mata. Baya kula da 'ya'yansa mata, baya saya musu abin kwalliya, man shafawa, sabulun wanki da na wanka, bai ma saya ma uwar ba balle saya wa 'yar. Don Allah, tana da jini a jika, tana fita tana kallon ƙawayenta, alhali watakila wasu ƙawayen ma gidansu bai kai na ita wannan 'yar taka ba, amma su suna sa kayayyaki gwargwadon hali ana musu, gwargwadon hali ana saya musu abin da za su ci, don kada hankalinsu ya je ga wasu gurare wadda in ba su samu ba za su iya sakin hanyar Allah. Haka nan duk abin da ya kamata iyaye su yi su jawo iyalansu, ‘ya'yansu mata da ‘ya'yansu maza, a samu lokacin da iyaye suke zama da waɗannan ‘ya'ya ana musanyan wato yawu. ‘Yan uwa musulmi, zan yi misali da kaina ba don alfahari ba. Allah ya sani. Yawanci idan na zo gida wani lokaci ba na ma zuwa masallaci, don saboda tsakanin gidana da inda ke da masallaci akwai ɗan nisa. Sai in zauna dukkan iyalaina, ina nufin 'ya'yan da Allah ya bani, da mazan da matan, hatta waɗanda suke university a cikinsu, hatta waɗanda suke nursery a cikinsu, muna kira mu zo mu zauna tare da su. In yi mana limanci, bayan mun idar da sallah sai in tada ɗan ƙarami wanda ya iya magana, ko da a ce a aji ɗaya ke a primary school, In ce masa ka yi mana wa'azi akan topic ko akan darasi kaza. Bayan ya gama, in kira yarsa mace ko wansa namiji, shi ma in ce yayi. Idan ba za mu gama ba saboda lokaci ya ƙure mana, aƙalla mutum huɗu ko biyar ko uku za su yi wa'azi a cikinsu bayan wannan sallah ɗin. Bayan an gama, wanda ba su yi wa'azin ba, sai mu ce su yi tambaya ko kuma su faɗi me suke gani yake faruwa a cikin unguwa wanda ya kamata a ce wannan abin bai dace ana yin sa ba. Wallahi yara ƙanana za ka ji suna gaya maka abun da in ba kai ka tambaye su ba, ba don kai ne ubansu ba ka tambaye su su gaya maka wannan abun, za ka ce waɗannan yaran saƙo aka yi musu zuwa gare ka. Mecece hikima? Shine kar mu rinka ba da tazara tsakaninmu da iyalanmu. A kowane lokaci ɗanka abokin shawararka ne, ‘yarka abokiyar shawararka ce, musamman ‘ya'yan da suka fara balaga suna buƙatar kusanci na iyaye, domin a wannan marhala ce ake samun shaiɗan da shaiɗanu suke fisgarsu. Shukan da kai ake sare ta, ake tumɓuke ta, ake ɓata maka tarbiyyar da kake yi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wallahi mu sa ido akan iyalanmu. Kowanne daga cikinmu sai Allah ya tambaye shi. Amma ya za a yi kana uba ko kina uwa, idan in ka kira ɗanka to aikansa za ka yi. Idan a makaranta ne aka taso daga makaranta aka ƙare zangon karatu, wasu iyaye ba sa iya kiran ‘ya'yansu su ce ku zo ku kawo mana sakamakon da aka baku a makaranta. Ka rinka evaluating, kana gwaggwadawa, kana aunawa, term kaza da ya wuce kayi na kaza, average kaza ne, a darasi kaza ka samu kaza, a darasi kaza ka samu kaza. Wannan kuma term din, wannan zangon karatun, me yasa kai baya a darasi kaza? Kai uba haƙƙinka ne, ba na malamin makaranta ba ne. Kuma ku sani ya ku iyaye, ya ku matasa, mu sani ‘ya'ya da matasa ba su da wato ainihin manya-manyan malamai kamar iyayensu. Idan ɗanka yana jami'a ko ɗanka yana sakandare ko wata babbar makaranta, kai ko nazari yake, duk abin da aka karantar da shi, duk fannin da yake karantawa a makarantar nan, idan aka karantar da shi, to akwai buƙatar in ya zo gida ya ga wani abu mai kama da abin da aka karantar da shi a makaranta yana faruwa a gidansu a gaban iyayensa, sai ka ga ilimi ya tafi daidai. Amma idan aka ce abin da ake karantar da yara a makaranta ya sha bamban da abin da kuma suke zuwa su tarar da shi a gaban iyayensu a gida, to an raba wa 'ya'ya hankali, an raba ma yara hankali. Akwai mutumin da na sani ya samu lalura ce a kafarsa, idan yana tafiya yana ɗingishi, sai ya zamana ‘ya'yansa lafiyarsu ƙalau, amma wallahi saboda koyi da ubansu, yaran su masu suka fara ɗingishi suna tafiya. Wannan mai yake nuna mana? Yana gwada mana kenan cewa wallahi babu babban malami ga ‘ya'ya kamar ubansu. Akwai waɗanda kuma na sani, babansu in ya tashi sa hula a karkace ke sa hulansa. Yaran su ma da suka taso suna ƙanana, su ma sai suka koyi sa hula a karkace irin na babansu. Wannan mai yake gwada maka? Yana gwada maka kenan cewa lallai iyaye su ne manya-manyan malaman ‘ya'yansu. To saboda haka ‘yan uwa musulmi mu kula da wannan. Haka nan wato ainihin wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya abannan wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace ita ma mai kiwo ce a cikin gidan mijinta, kuma za a tambaye ta wannan kiwo da aka bata. Ya ku iyaye mata, ya ku ƴan mata, kada ki niyyar cewa wanda ke neman ki, to in kika tafi gidansa watakila ke ce amarya, yana da wasu matan. Kada ki je masa da niyyar cewa ai za ki je ne ki arziki. A'a, ki niyya a zuciyarki cewa ibada ce za ta kai ki, dan aure ibada ne. Ba wai ki je ki saci dukiyarsa ko kuma abin da kike kai wanda kika samu a gida na tarbiyya Ki je ki canza a gidan mijinki ba. Ki yi ƙoƙari abin ƙwarai da kika saba ko kika samu a gidanku daga wajen iyayenki, idan kin je gidan miji ki yi implementing din shi, wato ma'ana ki rinka aiwatar da shi. Da wannan za ki samu albarkar aure. Da wannan mijinki zai rinka ƙaunar iyayenki, dan dama su ma iyayensa ne. Ya ƙara yi musu addu'a kuma ya ƙara sha'awar cewa ke ma Allah ya baki zuriya irin wanda ya samu mai tarbiyya kamar ki shi ma tare da ke. Don saboda me? Saboda idan shi ma Allah ya baku zuriya kuka haihu, to shi ma aje ai irin wancan zuriyar a gidan wani sirikinsa kenan. Allah ka sa mu dace. Saboda haka ya ci gaba da cewa wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wato ma'ana haka nan mai hidima a cikin dukiyar ubangidansa shi ma amana ce, kuma shi ma za a tambaye shi wannan amanar da aka bashi na ainihin kiwo na dukiyar ubangidansa. Me ake nufi? Yanzu ba mu da bayi, amma mutum yakan yi, wato yakan ɗauki ma'aikata ko a kamfaninsa ko kuma ‘yan ƙwadago ne lokacin damuna suna zuwa gona su yi masa noma. To a wannan lokaci kai da aka ɗauke ka kaje kai ƙwadago, kar ka yi tsumbure wajen noma, kar ka cutar da mai gona. A'a, kai mai gadi ne a gida, ka ji tsoron Allah, ka tsare dukiyar mai gidan nan da mutuncinsa da amanarsa. A'a, kai direba ne, kana ɗaukan ‘ya'yansa ko matansa kana kai su unguwa ko makaranta, ka ji tsoron Allah, kada ka ci amana, kar ka ainihin wato mai bai kare a mota maka amshi kuɗin mai, ka je ka ƙara, ko kuma an ce ka sayi na 5,000, ka sayi na 2,500, ka ci 2,500, ka sani wannan amana ce sai an tambaye ka. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan fa gashi hadisi ne kowa yana karantawa a cikinmu. To amma in aka ce za a yi bayanin abubuwan da ya ƙunshi harkar yau da kuma halin da matasanmu suke ciki mafiya yawa, to muna da buƙatar irin wannan karantarwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce dan samun zuriya ba mu ainihin wato karantar da 'ya'yanmu akan wasu halaye ko ɗabi'u guda uku. Na farko, mu gwada musu son ainihin wato Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama da mutanen gidan Annabi da kuma Alƙur'ani, karatun Alƙur'ani mai girma, domin duk wanda ya tsaya yake karatun Alƙur'ani, yake son Alƙur'ani, ko da bai haddace ba yana iya ƙoƙarinsa wajen Alƙur'ani, ya mutu akan yadda da Alƙur'ani da kuma karatun Alƙur'ani, to babu shakka zai kasance tare da mutanen kirki gobe kiyama a ƙarƙashin inuwar Allah wacce babu wata inuwa gobe kiyama sai ita. Sa'annan barin karatun Alƙur'ani da kuma ainihin wato darussa da ke cikin Alƙur'ani ya sa yau makiya suke farauto ‘ya'yan da aka yi watsi da su, suke farauto matasan da suka yi watsi da su. Za ku iske wani yana bugun gaba yana alfahari da sunan malanta cewa ai shi yanzu yana tare da matasa ya kwashe su, kai ba ma matasa musulmi ba, har kiristoci suna son sa. Jama'a, mizani ne na dacewa da da'awa ta sunna cewa da mai kyau da mara kyau kowa yana son ka. Wannan shine mizani? Shine ma'auni? Ba shine ma'auni ba. Sai dai watakila idan ana amfani da kai don cimma wata buƙata ko don ainihin cimma wata manufa, ko bata bayyana yanzu ba, nan gaba za ta bayyana. Allah ya sauke. Saboda haka a dangane da al'amarin nan na ainihin wato tarbiya har yanzu, wato dangane da al'amarin tarbiya har yanzu, da farko ya kamata musamman wato ma'anan waɗannan kalmomi kamar haka. Na farko, iyali. Sa'annan mu hango mahangar musulunci. Bari mu fara da tarbiya ɗin. Ma'anan kalmar tarbiya tana da faɗi ƙwarai da gaske, amma za mu iya taƙaitawa da cewa wato tarbiya shine farar da wani abu sannu-sannu akan hankali har ya kai ga matsayin da ake buƙata ya kai, da niyyar cewa zai amfanar kuma zai yi amfani. Saboda haka wato ma'ana ya samo asali ne da kalmar reno, wannan kuma ya hada da kulawa da gina mutum akan rayuwa mai kyau. Sannan a zahirance wato ainihin istilahi kenan, tarbiya yana nufin samar da abu Hali bayan hali har ya kai ga kammaluwansa. Ma'ana tun daga farkon halitta har ƙarshenta, tun daga tsumman goyo har zuwa ga likafani. Duk waɗannan wato ma'ana abu ne da yake faruwa tun daga ƙarami har ya cika girmansa har kuma ya kai ƙarshensa. Sannan iyali ɗin wanda ake samun matashi na ƙwarai mai tarbiyya ko matashiya ta ƙwarai mai cike da tarbiyya, ko kuma tsohon da ya tsufa ake cewa kai wannan dattijon ƙwarai ne, to ya samo asali ne tun daga farkonsa, yana ƙuruciyarsa ya kai marhala na matashi har ya kai matsala abin da marhala ta tsufa. Shi yasa ake ganin dattakonsa, ake ganin kirkinsa, ake ganin mutuncinsa, domin ya taso akan hanyar ƙwarai. Saboda haka wato ainihin idan aka ce mutum ya fito daga gidan tarbiyya ko iyali masu tarbiyya, ma'ana iyalan mutum waɗanda suka haɗa da matansa, ‘ya'yansa, har ma da danginsa. Sannan kuma wato a mahanga ta musulunci, wato bisa lura da dogaro da ainihin hujjoji da karantarwar musulunci. Saboda haka ma'anar tarbiyyar iyali bisa mahangar Islam yana nufin mutum ya tarbiyyantar da matarsa, ‘ya'yansa, har ma da danginsa yadda musulunci ya koyar, har ma da waɗanda suke makwabta ko kuma waɗanda amanoninsu ya rataya a wuyansa, kamar barorinsa da ma'aikatansa da kuma ainihin waɗanda wato Allah ya ƙaddara suke zaune a ƙarƙashin kulawarsa. Tarbiyya ita ce hanyar koya wa mutum wani abu, yin tsari mai kyau da inganta shi yadda ya dace da tsaftace matafiyar al'umma baki ɗaya. Saboda haka wannan shi ake kira tarbiyya. Sannan kuma har yanzu dangane da tarbiyyar nan, idan mutum ya samu raino da tarbiyya mai kyau, zai amfani kansa kuma ya amfani al'umma baki ɗaya. Amma idan mutum ya rasa tarbiyya, sai ya lalace, ya kasa amfanar kansa, balle waninsa, sai ya zama bai san matsayin kansa ba, ya koma rayuwa irin ta dabbobi. Zaka iske duk wanda bai da tarbiyya, da shi da dabba baka bambance su, sai dai shi mutum ne, ba halitta su irin ɗaya da dabbar ba kawai. Amma in dai wajen tunani ne da hankali, wata dabbar ma ta san mai yi mata. Rashin tarbiyya shine yasa ainihin barna yayi yawa a bayan ƙasa. Kaɗan daga ciki akwai shaye-shayen kayan maye, irin su giya, irin su wiwi da ƙwayoyi masu gusar da hankali, zinace-zinace, maɗigo, luwaɗi, kisan kai, fashi da makami, sata, zamba, handama, cin amana, rashin tsoron Allah, ƙarya, giba, annamimanci, girman kai, ci da addini, cin hanci da rashawa, garkuwa da mutane, da sauran fasadi da barna da ake afkawa da ke afkuwa a bayan ƙasa a yau, duk babu abin da ya kawo su illa rashin tarbiyya. Kenan kun ga ƴan uwa musulmi, kamar yadda na faɗa a gabatarwa, wannan karantarwan ba wai ya tsaya akan matasa ba ne kawai, har da kakannin matasa, da iyayen matasa, da ƙannin matasa, da iyalan matasa. Saboda duk abubuwan nan da muka ambata rashin tarbiyya na kawo shi. To kusan zaka iske yana faruwa a cikin kowane nau'i ko jinsi na mutane. Manya ne, yara ne, tsofaffi ne, maza ne, mata ne, kusan babu abin da baya faruwa. Allah ka tsare mu. Duk zunuban da al'ummomin annabawan farko suka yi aka halakar da su, yanzu al'ummar nan ta haɗa su duka tana yi har da ƙari ma. Mun taɓa jin tarihin Fir'auna wadda ya riya cewa shi Allah ne, kuma ya yanka jarirai na Banu Isra'ila. A cikin waɗanda ya yanka ko ya sa aka yanka, mun taɓa jin ya ce saboda wani jariri yana da kyakkyawan jiki a zo a gasa masa naman sai ci. Mun taɓa ji? Mun taɓa jin inda ya ce a ware wasu jariran a yi masa farfesunsu don ya ci, ya ƙara daddarewa ɗaram akan mulkinsa ya ɗore. Mun taɓa jin wannan? Kun ga kenan a sai hatta zamanin Fir'auna da ya kashe jarirai bai ci namansu ba, bai sha jininsu ba. Amma a zamanin mu fa ana ci, ana amfani da sassan jikin ɗan adam. Allah ka tsare mu. Saboda haka wannan musiba da muke ciki wallahi ta samo asali ne sakamakon rashin tarbiyya. Da ba don alƙawarin da Allah ya yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ba zai halakar da mu da wani bala'i baki ɗaya ba, wallahi da ya shafe wani al'umma gaba ɗaya daga doron ƙasa, saboda ɓannar da wasu daga cikin mu suke aikatawa. Allah ka tsare mu.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa zahara al-fasadu fil barri wal
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri, wato ma'ana a barna ta bayyana fil barri akan tudu, wal bahri da kuma cikin teku, bima kasabat aidin nas, dangane da abin da mutane hannuwan suke aikatawa. Allah yana kuma ɗanɗana musu, liyudhiqahum, don min ya ɗanɗana musu ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un, sashen abin da suke aikatawa. Tana yiwa in suka yi laifin suka shiga musiba na talauci, na rashin tsaro, na cututtuka, na musiba daban-daban, yunwa da makamantansu, watakila su dawo su koma zuwa ga Allah. Amma idan suka ɗore da ɓarnan, aka ci gaba da azabtar da su, to wannan somin taɓi ne ga duk wanda yake sabon Allah bai tuba ba. Tunda aka ce liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, ana ɗanɗana musu sashen abin da suka aikata ne. Kenan tana yiwuwa su tuba, sai a yaye damuwar, sai a yaye azabar. Amma idan suka mutu suna aikatawa ba su tuba ba, to kaɗan suka ji. Abin da suke ke jiran su gobe kiyama a ranar lahira na azaba ya fi abin da ake azabtar da su da shi a duniya.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Kazalikal azab, ai abin da suke ji bayan sun saba wa Allah ake ɗanɗana musu yunwa da tsoro da talauci da cututtuka, azaba ce ta duniya. Wal azabul akhirati akbar, amma azabar lahira wacce ke jiran su in ba su tuba ba tafi abin da ake musu azaba da shi a nan duniya. Za ka haɗa yunwan duniya da yunwan lahira? Za ka haɗa talauci da cututtuka da musibu kamar a ce mutum yana cikin wuta? Ai ba ɗaya suke ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi mu kiyaye. Allah madaukakin sarki ya ce, walau ya'khidullahu an-nasa bima kasabu.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha
فإن الله بما يعملون بصير.
Kana bi ibadihi basira.
فإن الله كان بعباده بصيرا.
Waɗannan ana tunatar da mu ne cewa lallai da Allah Maɗaukakin sarki yana kama mutane da dukkan abin da suke aikatawa a duniya, ba a barin wata gaba don su tuba. To babu shakka da Allah bai bar komai kowa a bayan ƙasa ba. Da duk an gama da mu gaba ɗaya, da duk an kife mu. To amma Allah yana jinkiri ne wa masu laifin, tana yi wa su tuba. In ma ba su tuba ba, saboda addu'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba za a gama da su gaba ɗaya ba, sai dai su rinka jin ɗanɗano na azaba iri daban-daban, domin Allah Maɗaukakin sarki yana nufin cewa mutanen kirki su rabauta. Waɗanda suka gabace mu an halakar da su saboda aikata munanan abubuwa, amma abin baƙin ciki wannan ba zai zama wa'azi ga wasu daga cikin al'ummar nan namu ba. Domin duk ɓarnan da aka halakar da wasu al'umma dalilinsa, yanzu an haɗa gaba ɗaya ana yin su har ma da ƙari, kamar yadda muka yi misali. Na farko, in ka ce kafirci, to yau wasu ma suna musun akwai Allah ko babu Allah. Ai ƙarshen kafirci kenan. Da an yi, yanzu ma ana yi, har da ƙari. Liwaɗi, musamman Allah ya aiko annabi guda, Annabi Lut alaihi salam, zuwa ga mutanensa masu yin liwaɗi, aka halakar da su. Yanzu ma ana liwaɗin, har ma ana auren jinsi. Kaga har da ƙari kenan. Allah ka tsare mu. Haka nan tauye mudu, ana tauye mudu na zahiri Kamar yadda Allah ya aiko Annabi Shu'aib alaihi salam dangane da abin da ake awo ko ake aunarwa. To yanzu kuma mudun ma hadda na lokaci ana tauye shi. Allah ka tsare mu. Kaga kenan tauye mudun zamani hadda ƙari. Sannan akwai izgilanci ga masu wa'azi. Wancan mun karanta ko a tafsirinmu, ana cewa duk wani annabi da ya zo, ko a ce da shi mahaukaci, ko a ce da shi makaryaci, ya kirkiro ne yake cewa shi annabin Allah ne, ko kuma a ce da shi wato ainihin ɗan dabo ne. Babu izgilancin da ba a yi. To a yau izgilancin ya wuce duk yadda kake zato, tunda su a wancan lokaci in ba munafukai ba, babu wanda yake zuwa a yi taron musulunci da shi. Amma yau mai zagin musulunci, mai yi wa addinin Allah izgili, yana shiga shigan burtu, ya zo inda musulmin suke, ya yi abin da ya ga dama, har ya je ya karatun addini, har ma ya ce shi malami ne, alhali mai ɓata addini ne. Kaga a nan ya ma wuce izgilanci, hadda ninki da ƙari a zamanin da muke ciki. Haka nan alfahari da dukiya da ƙin ba da zakka, duk al'ummomin da suka gabata sun yi shi. In muka karanta tarihin yaƙi na farko da Sayyidina Abubakar ya ainihin jagoranta bayan hawansa khalifa, to akan harka ce ta zakka. To a yau wani ma yana da dukiyar, tunda su dukiyarsu ta da a bayyane take, amma yanzu zaka iya ganin mutum da ƙyar yake tafiya saboda yunwa ta kama shi. Tufafin jikinsa ba za ka iya gane tsadansu ba don ba su da tsada, amma shi kansa bai san yawan dukiyar da ya mallaka ba, kuma bai taɓa fidda zakka ba, bai kuma taɓa tunanin ya fidda zakkar ba. Allah ya sauwaƙe. Duk waɗannan abubuwa sun riga sun bayyana. Sannan kuma da'awa ta allantaka. Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, ko cewa shi ne Ubangiji ma mafi ɗaukaka. Sannan kuma a yau zamaninmu akwai waɗanda suke cewa komai Allah ne, su ma Allah ne, kai fa Allah ne, shi fa Allah ne, su fa Allah ne, kaza fa Allah ne. Babu su? Ba samu ‘yan hakika a nan kusa da garin nan ba? Nguroje ne ko Ngurore? Nan hanya kafin ka je abin nan hanyar Mayo Bel wannan nan dai garin nan. Ngurore. Ku kuna fa jihar Gongola, kuna jihar Adamawa fa. Mu da muke nesa ma mun ji an yi hira da su a BBC, kuma suka faɗi aƙidarsu. Suna da awan allantaka. Eh? Har yanzu ai an taɓa yi a nan wani ƙauye, Ja'oli ne ko ina ne? Joboli ko? An taɓa samu, kun mance, wanda ya da'awa cewa shi Annabi Isa ne, kuma ya zo ya ce shi Allah ne ma. An taɓa yin wannan inda ba ku mance ba. Kusa da Ganye. Yawwa. To saboda haka kaga wannan fa wanda muka sani kenan. To a duniyar kuma yau idan ka tafi a ƙasashenmu na Afirka, ko in ka tafi India, za ka tarar da waɗanda gaba ɗaya su dama alloli ne kawai aka maishe su, musamman masu addinin Sikh da addinin Buddha. Idan ka ga wani kawai shi dama idan ya zo, ladabin da ake wa Allah ba a yi masa, ladabin da ake masa ba a yi wa Allah, mabiyansa. Bautar da ake ma wannan katon ba a yi wa Allah da ya halitta, mabiyansa amma. Saboda haka kun ga inda Fir'auna ne shi kaɗai ya ce shi Allah ne, to yanzu waɗanda suka yi da'awar Allahntaka suna da yawa, sun fi a ƙirga. Saboda haka kun ga kenan wannan zamani namu yana cike da hatsari. Saboda haka zamanin yana da buƙatar a yi ta karantar da mu matsayin Allah, a yi ta karantar da mu matsayin tauhidi. Wasu sun ɗauka cewa wa'azin tauhidi matsawa ake wa mutane. A'a, ‘yan uwa musulmi, yau ga mu a cikin masallacin nan, yanzu lokacin sallar azhar ba ta yi ba. Akwai mai sallar azhar a cikin mu yanzu? Babu ko? Amma rashin sallar mu azhar da ba mu yi ba Ya fidda mu a musulunci? Saboda me? Mun yarda da sallar azhar, amma lokacin da bai yi ba balle ta zama wajibi a kanmu. Azumin da muke yi, Allah ya karɓa mana. In ba don Ramadana ba, babu wani azumi na wajibi da aka wajabta wa mutum. Amma rashin yin sa azumi a cikin watannin da ba Ramadana ba ya fadda shi a musulunci. Hakanan aikin haji, zaka tarar da zuriya gaba ɗaya tun daga kaka na 10 ko na 20 har zuwa kanka kai da kake raye a cikin zuriyarku, zaka samu wasu ba taɓa zuwa aikin haji ba, amma duk 'yan aljanna ne. Saboda me? Aikin haji ibada ce ta samun dama da kuma dukiya, Allah bai ba su ba, amma sun yi imani da aikin haji. Wannan ya tauye musu imaninsu. Da duk sauran abubuwa da ka sani na rukunin musulunci guda biyar. Amma tauhidi babu yadda za ka yi ka zauna saƙon 2 ko saƙon 1 baka da tauhidi kuma ka ce kana cikin musulunci. To kenan yan uwa musulmi, ya zama wajibi mu ci gaba da nanatawa da maimaitawa da nannaga karantarwar tauhidi, ko bai zama wajibi ba? Wallahi ya zama wajibi. Saboda in babu shi, ko kai sallan ba za ta karɓu ba. Babu azumi, babu zakka, babu hajji, ba wata mu'amala da za ka yi ka dace in dai babu tauhidi. Don haka tauhidin nan shi ke kan gaba da komai, don haka karantar da shi ya zama wajibi a kowane lokaci. Me yasa in za a kira sallah, a kira sallah ma akwai tauhidi? Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Menene wannan? Me yasa a ikamar mu sai mun jaddada tauhidi? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Menene wannan? Tauhidi ne. Saboda haka duk abin da za mu yi, ‘yan uwa musulmi, tauhidi karantarwarsa ya zamo shine kan gaba. Allah ka sa mu dace. To, har lokaci yayi. To a taƙaice ‘yan uwa musulmi, waɗannan abubuwa da muke nuna wa ‘yan uwa, muke kuma jawo hankalin juna a kai, to waɗannan kaman gabatarwa ne muka yi a yau. Ba mu shiga cikin asalin abin da ya kamata a ce mun yi magana a kai na ainihin wato tarbiya da kuma wato matsayin masu tarbiya ɗin da kuma matasa ba. Amma kamar yadda na faɗa, insha Allah, Allah ya ara mana rayuwar zuwa sati mai zuwa da satin da ke biye, duk za mu ci gaba da wannan takarda. Muna fata Allah ka sanya albarka a cikin abin da muka faɗi, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka tsare mana mutuncinmu, Allah ka tsare mana rayuwarmu, Allah ka tsare mana ƙuruciyarmu, Allah ka tsare mana lafiyarmu, Allah ka tsare mana iyalanmu, Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka tsare mana matsayinmu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari wannan muhabara wanda Sheikh Malam Ibrahim Dukuri ya gabatar mana, Allah ya saka masa da alkhairi, shi da Alaramma Hashim Ramadan, Allah ya daura a mizanin lada. Kafin mu kira mai ta'aliki, akwai sanarwa guda biyu. Sanarwa na farko, insha Allah idan Allah ya kai mu gobe, a wannan masallaci akwai launching na kwamitin marayu. Ana ƙara tunatar da 'yan uwa musulmai kamar yadda aka saba a zo don gabatar da wannan launchi na marayu. Allah ya ba da ikon taimakawa. Ƙarfe 9 da daddare, na dare insha Allah, ƙarfe 9 gobe in Allah yadda na dare za a gabatar da wannan launchi kamar yadda aka saba kowace shekara. Bayan nan ana gabatar da neman taimako fi sabilillahi, 'yan agaji su zagaya, Kamar yadda aka saba domin aikace-aikace, Ubangiji Allah ya ba da ikon taimakawa. Wanda za mu kira ya zo ya yi ta'aliki shine wakilin shugaban majalisar malamai na wannan jiha, Ustaz Salihu Dauda, kuma sakataren majalisar malamai na wannan jiha. Akramakallahu, falyatafaddal mashkur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙaddari ya ba mu iko muka saurari wannan darasi mai faɗin albarka, kuma muka saurara daga bakin babban malaminmu wanda yake gabatar mana da tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan babban birni na Jimeta, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna National Headquarter Jos, a Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri, wakilin malaman jihar Bauchi. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Alal haƙiƙa wannan faɗaɗɗen darasi mai tarin fa'idodi a ciki, idan yanda na saurara kuma na fahimta haka kowa ya saurara, to alal haƙiƙa mun ci riban wannan zuwa da muka yi. Wanda ko da a ce za a ba mutum labari ko mutum ya ji ko ya gani a kaset, to ba zai kai ga yanda aka yi a idonsa a gabansa yana ji yana gani ba. Kuma al'umma musulmai, alal haƙiƙa wannan maudu'i da malam ya gabatar mana, alal haƙiƙa ya dace da mu kuma ya dace da wannan lokaci da muke ciki, domin kowa yana buƙatan samun tarbiyya mai kyau, wanda a halin yanzu wasu tarbiyyar nasu ya gurɓace. Kuma kamar yadda malam ya karantar da mu, tarbiyyar nan mataki-mataki, akwai ta manya, akwai ta dattijai, kakanninmu kenan, akwai na iyayenmu, akwai na mu matasa, akwai na ƙannenmu, kuma ya shafi maza da mata. To alal haƙiƙa muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu ikon gyara halayenmu, mu ɗabi'antu, mu tarbiyyantu da tarbiyya ta musulunci. Ita al'amarin tarbiyya tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, domin kamar yadda malam ya karantar da mu, daga gida ake fara samun tarbiyya. Shine mataki na farko. Iyaye su ne manya malaman tarbiyya na 'ya'yansu. Idan aka samu gida tarbiyya mai kyau ne, to gida zai yi kyau, gida zai kafu, gida zai yi albarka, har na waje su yi sha'awan haɗa zuriya da iyalan wannan gida. Saboda haka ashe iyaye suna da matuƙar tasiri wajen gyara tarbiyyan 'ya'yaye. Amma aka samu akasi, tarbiyyan iyayen ba su da tarbiyya, musamman ma uwa ko uba, ana gabatar da munanan ɗabi'u a gaban 'ya'yaye, wanda yana shiga zukatansu, suna tasowa da wannan, za su aikata shi, za su gwada shi a aikace. To kaga sun samu mummunan tarbiyya tun daga gida. To in gida ya ɓaci, waye zai gyara kuma daga waje? Saboda haka ɓacin gida shi yake kawo ɓacin waje, sai ka ga anguwa, gari gaba ɗaya an samu matsala. Saboda haka lallai kamar yadda malam ya ja hankalinmu, iyaye su tsaya tsayin daka wajen kula da tarbiyyan kansu da na 'ya'yayensu.
Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sa'an nan abin da ya shafi ƙasa ko hukuma, duk wasu abubuwa da muke gani suna faruwa yanzu na rashin jin daɗi da takaici da matsaloli, sai mu rinƙa zargan shugabanni, jagorori, manya, muna cewa ba na ƙwarai ba ne, azzalumai ne. To, me ya jawo haka ne? Rashin tarbiyya nan fa tun daga gida shi ne yake bin mutum har girmansa. Saboda haka su suna buƙatar mu taimaka musu da addu'o'i, Allah ya shiryar da su, Allah ya keɓo su, Allah ya ƙara inganta kyautata tarbiyyansu su zamanto masu tarbiyya na gari. Domin duk wanda ya taso da tarbiyya mai kyau daga gida, ya samu karatu da ilimi, to duk ofishin da aka bashi to zai riƙe da amana kuma zai yi aiki da gaskiya. Duk wani haƙƙi na al'umma da aka bashi to zai riƙe wannan amanan nan ya isar da haƙƙin nan ga waɗanda suka cancanta. Saboda haka ba wai za mu jira sai gwamnati ta yi kaza ko sai hukuma ta yi kaza ba, mu za mu fara gyara waɗannan tukunna, kowa kuma inda Allah ya ajiye shi da gudunmawan da zai bayar wajen gina al'umma. Kar ka zamanto mai rusawa, ka zamo mai gina al'umma duk matakin da Allah ya baka. Ƙaramin ma'aikaci ne, babban ma'aikaci ne, ƙaramin ɗan kasuwa, babban ɗan kasuwa, almajiri ne, malami ne, namiji ne ko mace ne, kowa da gudunmawan da zai bayar wajen gina al'umma. Shine tarbiyya mai kyau. To muna addu'a Allah madaukin sarki ya ƙara gyara tarbiyyar mu, wayanda suka fanɗare suka bauɗe, Allah ya keɓo su, Allah ya shiryar da su, Allah ya dawo da su kan hanya. Waɗanda kuma suke samun kyakkyawan tarbiyya, to Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ƙara tabbatar da su, ya yi tasiri a cikin rayuwarsu baki ɗaya da harkokinsu da addininsu, ibadodinsu da mu'amalolinsu, Allah ya ƙara tabbatar da alkhairi a ciki. Muna godiya ga malam wannan lokaci da ya ɗauka ya zo ya karantar da mu, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara wa ilimi albarka, matsayi da Allah ya bayar, Allah ya sanya albarka, Allah kuma ita ya riƙo. Allah madaukin sarki ya ba da gagaruman nasara wannan aiki da aka zo ana gabatarwa a cikin wannan wata ta Ramadana. Allah ya sanya tasiri har zuwa lokacin da za a gama baki ɗaya, malam ya koma cikin iyalansa lafiya. Muna addu'a Allah ya amsa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari ta'aliki daga bakin sakataren majalisar malamai na wannan jiha kuma wakilin shugaban majalisar malamai, Ustaz Salihu Dauda Harun, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Insha Allah idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, kamar yadda aka saba gabatarwa a kowane lokaci sati-sati a cikin Ramadan, to in Allah ya yarda lokacin za a gabatar da shi 11 ne maimakon 10 da ake sawa, ƙarfe 11 insha Allah. Kafin mu kira wanda zai rufe wannan taro da addu'a, za mu kira shugaban kwamitin wa'azin matasan na jihar Adamawa baki ɗaya ya zo ya yi jawabin godiya, Ustaz Lawal Muhammad Tukur. Akarmakallahu, bismillah.
To, alhamdulillah, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya mana baiwa da wannan haɗuwa a wannan safiya ta yau Lahadi, 9 ga watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta annabin rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekaru 1443, inda muka saurari babban malaminmu a Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri, sarkin malaman Duguri kuma wakilin malaman jihar Bauchi, shugaban majalisar malamai ta FCT Najeriya, headquarter mulki ta Najeriya baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya ƙara masa gudumawa, Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya ƙara rayuwarsa albarka. Gudumawa da malam yake bayarwa addinin musulunci, muna fata Allah ya sa malam a mizanin kyawawan ayyuka na lada. Malam shi yake gabatar mana da tafsiri a wannan masallaci Da shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir ya turo shi, wanda kullum ana sa wannan tafsiri a babban tashanmu na talabijin na ƙasa da ƙasa, Al-Irshad TV. Muna roƙon Allah ya ƙara malam taimako, Allah ya ƙara masa gudumawa. To a wannan jiha tamu ta Adamawa, shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa a Sheikh Musa Abdullahi Usman Jimeta da yake can garin Kumo a jihar Gombe yake gabatar da wannan aiki ko irin wannan aiki na ciyar da musulunci gaba. To shi ya ɗaura mu akan wannan tsari. Ga malam ya zo yana ta gudanar da wannan aiki, kai ka ce malam ɗin yana nan, domin malam ya tafi ya bar mu ƙarƙashin jagorancin sakatarensa Ustaz Salihu Dauda Harun. Muna addu'a Allah ya ƙara masa jagoranci. To muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan muna godiya ga shi malam da ya gabatar da wannan muhadara, da fata Allah ya sa malam a mizanin kyawawan ayyuka na lada. Shi sakataren malamai yana zaune tare da mu a wannan wuri, muna addu'a Allah ya ƙara masa gudumawa. Mai girma daraktanmu na jihar Adamawa, shugaban kwamitin daraktocin Najeriya na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, Alhaji Umaru Yaro, muna fata Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya ƙara masa gudumawa. In ka gan shi ka ce ba da shi ake wannan aiki ba, shekaru sun ja amma aikin yana nan a zuciya. Muna fata Allah ya ƙara maka taimako, da shi da difitinsa Alhaji Ibrahim Jalo, sauran 'yan agaji, shugabannin kwamitin tafsiri, shugabanni na wannan ƙungiya mai albarka, ga shugaban kwamitin marayu nan yana zaune, da sauran abokan aiki jagorori da malam ya bar musu jagorancin wannan jiha a hannu. Muna roƙon Allah ya ƙara muku taimako, ya ƙara muku gudumawa. Goyon baya da ake ba wannan kwamiti na wa'azin matasa ta kowane ɓangare, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi sakayya da alkhairi. Ba za mu mance da waɗannan bayan Allah 'yan social media namu na jihar Adamawa masu albarka, wanda suke yaɗa waɗannan aikace-aikace na wannan ƙungiya mai albarka. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Shugabansu yana can ƙasar Malaysia, amma da yake ana tafiya kan tsari mai kyau, ga mataimakinsa yana nan, ga shi organizing secretary na social media da sauran abokan aiki gaba ɗaya. Muna roƙon yadda kuke yaɗa wannan ayyuka na alkhairi, Allah ya sa mu yi murna muna barka barka da juna a gidan aljanna. Allah ka taimake mu, Allah ka iyar mana abin da ba ma iyawa. Da haka muna kira ga 'yan uwanmu matasa da ma iyayen matasan, lallai mun ji yadda malam ya zazzaga mana karatu. To mu iyakan ƙoƙarin mu sati mai zuwa mu halarci wannan wuri akan lokaci. Yau an fara, jama'a ba su halarta sosai ba. To wannan yasa aka yi shawarin matsar da lokacin gaba, saboda wasu suna ɗan wasu uzurruka kafin su zo. To lallai mu iyakan ƙoƙari a fara wannan karatu tare da mu, a ƙare da mu. Kwata-kwata bai wuce awa guda ba. Muna fata Allah ya amfanar da mu darasosin da ake karantar da mu. Allah ka ji kan magabatanmu, ka ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, ka ji kan malamin sa na sunna, ka taimaki jagoran mu na ƙasa da shi da mataimakansa ta kowane ɓangare baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Adamawa, Ustaz Lawal Muhammad Tukur, ya gabatar mana da jawabin godiya. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Muna ƙara tunatar da 'yan uwa musulmai dangane ga launching da za a gabatar gobe insha Allah ƙarfe 9 na dare za a gabatar da wannan launchi. Kamar yadda aka saba, mai 100,000, 200,000, 50,000, 10,000, abinci, shadda, turmin zani, duka wannan ana da buƙatansa, da fatan Allah ya ba da ikon taimakawa. Wanda za mu kira ya zo ya rufe wannan taro mai albarka, shugaban kwamitin marayu na jihar Adamawa baki ɗaya, Ustaz Rabi'u Baba Liman, a garmakallahu, bismillah.
Sannan ana sanar da mitin da zaran an yi addu'a, mitin na kwamitin wa'azin matasa, duk wanda suke kwamitin wa'azin matasa, da zaran an yi addu'a kar a tafi, akwai mitin a cikin wannan masallaci insha Allah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر.